Idan aka baka misali, aka baka 1 over 4, ta yaya za ka yi 1 over 4 ba tare da calculator ba? A cikin wannan bidiyon za mu koyar da ake yin division ba tare da calculator ba. A bidiyon mu da ya gabata a maths, mun koyar da numbers, mun koyar da yadda ake plus, minus, multiplication, duk wa'annan mun yi su. Shi division yana da wani ka'ida guda ɗaya ne wanda abin da yasa ba zan koyar da shi duka a cikin bidiyon nan ba kenan. Ka'idan da yake da shi shine, misali, bari in rubuta dai tukunna. Misali, idan aka baka haka, in aka baka wannan number aka ce kai dividing ɗin su biyu, kana buƙatar ilimin HCF. Kana buƙatar ilimin HCF. So ba zan koyar da irin wannan ba saboda ban koyar da HCF ba. Kuma ba na so ya zama sai na koyar da HCF kafin na zo na koyar da division. Ina so ka ɗan samu overview of division. So zan tsallaka wannan for now. Zan koya maka yadda ake wasu simple divisions. Lokacin da na zo na koya maka yadda ake nemo HCF da LCM tukunna, zan sake zuwa in sake video akan division. Da fatan za a yi haƙuri da ni. So idan aka baka misali, aka baka 1 over 4, ta yaya za ka yi 1 over 4 ba tare da calculator ba? 1 over 4 kai tsaye abin da yake nufi shine 1 divide by 4, shine ka ɗauki ɗaya ka raba shi wa mutum huɗu. Misali, ka ɗauki abu guda ɗaya ka raba mutum huɗu. Yaya za ka iya wannan ba calculator? Shi ma ana yin irinsa ne? Eh, to amsan shine ana yin irinsa shi ma ba calculator. Ka kalli wani abu anan. Haka za ka yi farko haka. Shi wannan namban saman ka a nan yana mazanin fraction ne. Ana kiransa numerator. Ban shiga fraction ba, wannan kawai dan bayani ne saboda gane. Wannan kuma ana kiransa denominator saboda shi aka yi dominating. Shi aka yi dominating, shi aka danne. Duk sanda ka kalla number, ƙaramin number a sama, babban number a ƙasa, irin wannan fraction din ana kiransa improper, I sorry, proper fraction. Ana kiransa proper fraction. Proper fraction shine yanzu kaman ɗan shekara 4 ya goyi ɗan shekara 1. Wannan proper ne, normal ne, daidai ne, ya kama sense. Ko kuma a baka 3 over 7, ɗan shekara 7 ya goyi ɗan shekara 3, shi ma wannan normal ne, proper fraction ne. So farko proper, bari zan yi magana kan improper. So yanzu bari mu ɗauko tambayar mu na farko. Muna so mu yi wannan ba calculator. 4 ɗin anan ake sa shi, sai ka sa 1 a ciki. Na sama wanda aka goya a ciki, wanda ya goyo a waje. Sai ka tambaye kanka, shin 4 zai shiga cikin ɗaya? Amsan shine 4 ba zai shiga cikin ɗaya ba, ko sama zai haɗu da ƙasa. So tunda ba zai shiga cikin ɗaya ba, sai ka sa 0 a nan, sai nan ma ka sa 0, sai ka sa ɗigo a nan. Ko kuma kafin mu sa ɗigo sai ka sa 0 ne ko? Eh, mu sa ɗigo ɗin. In ka sa ɗigo a nan, sai ka ce 4 zai shiga cikin 10? Amsan shine eh, 4 zai shiga cikin 10. Sau nawa zai shiga? Sau biyu. Sai ka sa 2 a nan. Ya bar ragowa ai. 4 zai shiga cikin 10 sau biyu ne. Zai bar ragowan biyu. Ragowan biyun sai ka sa shi a nan haka ƙasa. Sai ka sa ragowan biyu a ƙasa nan. Sai ka ce 4 ba zai shiga cikin biyu ba. Sai ka sa 0 a nan. Amma ba za ka ƙara 0 a nan ba fa. Ba za ka ƙara 0 a nan ba, sai dai in 4 ba zai shiga cikin 20 ba. Idan misali a ce 4 ba zai shiga cikin 20 ba, sai ka ƙara 0 ɗaya nan tukunna fa, sai ka ƙara 0 a nan. So amma in ƙarin farko ne guda ɗaya kawai, bayan ka wuce wannan matakin kenan, a nan kawai 0 da ka sa, ka tambaya. 4 zai shiga cikin 20 sau nawa? 4 zai shiga cikin 20 sau 5 ne. Sai ka rubuta 5 ɗin a nan. Akwai ragowa? Ba ragowa. Ba ragowa. So amsan ka shine 0.25. Shikenan, wannan ka gama. Example na biyu, shi ma wannan proper fraction ne. Duk sanda aka baka proper fraction, in ka rena shi a calculator, amsan sa kullun 0. Wani abu ne. Kawai zama 0.0 wani abu ko 0. Wani abu. Yanzu kamar nan 0.25 ne. Zai iya zama 0.01, zai iya zama 0. Wani abu. Farko dai dole a samu 0 a farko. So bari mu gwada wannan. Idan aka baka shi kuma haka zaka yi, shi ma hakan zaka yi masa. Sai ka sa na ƙasanka a nan, na sama ka sa shi a ciki. Za su yi karo da wannan.
Uku, bakwai zai shiga cikin uku? A'a. Sa 0 a nan, ka sa 0 a nan, sai ka sa point. Bakwai zai shiga cikin 30? Eh, sau nawa? 28 zai mun samu guda huɗu. Sau huɗu ne da ragowan biyu, sai ka sa ragowan biyu a nan. Bakwai zai shiga cikin 20? Tunda ba zai shiga cikin biyu, zai shiga cikin 20 sau nawa? Bakwai zai shiga cikin 20 sau biyu ne, sau biyu, saboda 14, zai bar ragowan shida. Bakwai zai shiga cikin shida? Zai shiga cikin 60. Sau nawa zai shiga cikin 60? Zai shiga cikin 60 sau, in muka samu 49 shine bakwai. 49 bakwai. In ka ƙara bakwai a nan, ka ɗaga ɗaya a nan, zai zama shida. 50 da zai zama guda nawa kenan? Guda takwas. Za mu samu guda takwas. Da ragowar nawa? Kun ga a cikin 60 ya rage saura huɗu a nan. Da ragowar huɗu. Bakwai zai shiga cikin 40? Eh, sau nawa bakwai zai shiga cikin 40? Bakwai zai shiga cikin 40 sau 35 dai biyar ne. Bakwai sau biyar shine 35. So kun ga zama cewa bakwai a cikin 35 biyar ne. Sai ka sa biyar a nan. Ragowar nawa ya bari? Tunda 40 ne, nan kuma 35. Kun ga ragowar biyar ya rage, sai mu sa biyar ɗin a nan, sai ka sa 0. Bakwai zai shiga cikin 50? Eh, sau nawa? Sau bakwai. Da ragowar nawa? Da ragowar ɗaya. Tunda 49 ne, in kai bakwai sau bakwai zai baka 49. Kun ga cikin 50 ɗaya ne babu. Sau nawa zai shiga cikin 50? Mun san bakwai sau bakwai 49 ne. So na san bakwai za a samu bakwai guda bakwai, zai rage ɗaya. Bakwai zai shiga cikin, sai ka sa nan ya zama 10. Bakwai zai shiga cikin 10? Eh, sau nawa? Sau ɗaya. Sai ka sa ɗayan a nan. Da ragowar nawa? Da ragowar uku. Kana sa ragowar uku nan, ka lura mun dawo nan. Saboda zaka masa ya zama 30 ne. So in kai 30, za a sake dawowa nan, za a sake dawowa nan, za a sake dawowa nan, za a dawo nan, za a dawo nan, za a dawo nan, za a sake komawa can. An shiga loop, ana kiransa repeating in blocks. A maths ana kiransa repeating in blocks. So idan kai 3 over 7 a calculator ka, zai baka 0.428571428571. Zai ta maimaita wannan number a dunkule a gaba, sahu bayan sahu. So wannan shine. Bari in yi example na uku, sai in gwada maka na improper kuma. Example na uku shine, misali sai a baka 5 over 8, sai kai haka shi ma. Takwas zai shiga cikin biyar? A'a, ka sa 0, ka sa 0. Takwas zai shiga cikin 50? Eh, sau nawa zai shiga? Takwas sau takwas 64 ne. 64 ya wuce 50. Takwas sau bakwai nawa ne? 6, 7, 8, 6, 7, 56. Shi ma ya wuce, sau bakwai ma ya wuce. Sau shida fa? 6, 7, 8, 6, 4, 48. Da a samu sau shida. Zai ba da 48 ne, sau shida kenan. Zai shiga sau shida, zai rage biyu. Sai ya zama 20. Takwas zai shiga cikin 20? Eh, sau nawa? Sau biyu. 16 kenan ko? Takwas sau biyu 16 ne. Da ragowar huɗu, sai ka sa hudun a nan ya zama 40. Ka ƙara masa zero saboda bare shiga ciki ba, ka sa zero. In ka ce takwas bare shiga cikin huɗu ba, zero za ka sa. Idan ka gane cewa kuma takwas bare shiga cikin 40 ba, sai ka ƙara zero ɗaya nan, sai baka dama ka ƙara ɗaya nan. Amma in a karon farko ka sa zero ya yi, to shikenan. Takwas zai shiga cikin 40 sau nawa ne? 32 dai mun san takwas guda huɗu ne. 32 takwas guda huɗu ne. So in ka sa takwas ya zama 40. Ya zama guda nawa kenan? Guda biyar. Takwas guda biyar ne. Akwai ragowa? Ba ragowa. To yana gwada cewa a nan zai birki. In ka danna 5 over 8 a calculator, zai baka 0.625, ba wani komi kuma shikenan, sai ɓata rai ya shiru ya kalle ka. So bari in kawo wani ɗaya, sorry, na tuna da wani abu ne ɗaya. Misali, in aka baka let's say 8 over 100, idan kai haka shi kuma masa wannan ka sa shi a nan, 8 sai ka sa shi a nan. 100 zai shiga cikin takwas?
100 ba zai shiga ciki ba, sai ka sa 0 a nan, sai ka sa 0 a nan, sai ka sa point. 100 zai shiga cikin 80? 100 ba zai shiga cikin 80 ba, sai ka sa 0 ɗaya a nan, ka ƙara wani 0 a nan. To sai ka ce 100 zai shiga cikin 800? Eh, sau nawa? Sau takwas. Ba ragowa. Amsan ka 0.08 ne. So misali kuma again, ku yi haƙuri, ina ta ƙaro misali, ina wa tunani ne. Misali, in aka baka 16 over 100, in ka masa haka, in ka sa 100 a nan, ka sa 16 a ciki, 16 zai shiga cikin nan? Ba zai shiga ba. Ka sa 0, eh sorry, 100 zai shiga cikin 16? Ba zai shiga ba. Ka sa 0 a nan, ka sa 0, ka sa point. 100 zai shiga cikin 160? Zai shiga. In kai 160 a raba shi wa 100, zai shiga, amma zai bar ragowa. Za a samu 100 guda ɗaya nan, ka sa ɗaya, da ragowar nawa? Da ragowar 60. Sai ka sa 60 ɗin a nan. 100 zai shiga cikin 60? A'a, 100 ba zai shiga cikin 60 ba, sai ka sa 0 ɗaya nan. Sai ka ce sau nawa 100 zai shiga cikin nan? Sau shida ne. So amsan ka 0.16 ne. To lastly kuma na ƙarshe shine idan fraction ɗinka ya zama improper. Idan improper fraction ne, misali haka, wannan sunansa improper fraction. Kana jin an ce improper, ka san ba daidai bane. Shine ɗan shekara 3 ya goyi ɗan shekara 5, improper fraction. Amma amsan da zai baka, duk number, in dai ka gane wani abu, in kana da proper fraction, proper fraction kullum amsansa da zero ke farawa. Improper fraction shine fraction ɗin da bai daidai ba, ɗan shekara 3 ya goyi ɗan shekara 5. Proper kuma shine wannan. So proper fraction kullum a calculator, inda zaka fara rubuta ƙaramin number, ka sa divide by babban number, amsan daga zero zai fara. Amma shi kuma improper number zai baka number ya kai 1 akalla. Zaka samu abu daga 1 yayi sama, zaka iya samun 19 ma ko wani abu, it depends. So yanzu anan bari mu kalla wannan. In aka baka haka, aka ce maka 5 over 3, kar ka manta 5 anan ne, a 1 over 4 mun sa na ƙasa a ina? Mun sa na ƙasa a nan. So anan ma na ƙasan ne, mistake ne yana 3, sai ka sa 5 a ciki. Sai ka ce 5 zai shiga cikin 3? Eh, 5 zai shiga. Sau nawa? Sau ɗaya. Sai ka sa ɗayan, ka sa ɗigo, saboda akwai ragowa. Sau nawa? Da ragowar nawa? Da ragowar biyu. 3 zai shiga cikin 2? A'a, ka sa 0 a nan. 3 zai shiga cikin 20? Eh, sau nawa? 3 sau 8, 24. 3 sau 7, 21. 3 sau 6, za a samu guda shida. Da ragowar biyu, saboda akwai ragowar biyu. Uku guda shida ne, 18 kenan, saura biyu. Sai ka sake sawa, dai baka 3 zai shiga cikin nan, shi ma shidan ne, da ragowar biyu. 3 zai shiga cikin 20 sau shida, da ragowar biyu. Za haka zai ta baka 0.6666 6 in sun tafi babu iyakansu. So haka ne. So wannan kenan fa. Bari in yi last example a masu irin wannan. Misali, aka baka 19 over 7, haka za ka yi. Bari raba su. Sai ka ce 19 ɗin kan nan, 19 over 7, wanda muke so a shiga cikinsa shine a nan, wannan kuma shine a waje. 7 zai shiga cikin 19 sau nawa? 14 guda biyu, sai ka sa biyu point, da ragowar biyar, zai bar ragowar biyar, saboda bakwai a cikin nan biyu ne, ga biyun a nan, da ragowar nawa? Ragowar biyar. 7 zai shiga cikin 5? A'a. 50 fa zai shiga sau bakwai, da ragowar ɗaya. So zai bar ragowar ɗaya kamar yadda na faɗa. Ragowar ɗayan sai mu sa masa shi ma haka, sai ya zama 7 zai shiga cikin 10 sau nawa? Sau ɗaya ne, sai ka sa ɗaya nan, da ragowar uku. 7 zai shiga cikin 30 sau nawa? 21, 28 shine huɗu ko? Da ragowar biyu, sai ya zama 20. Ka ƙara zero saboda ba zai shiga ba. Ka ƙara, ma kar ka ƙara nan, sai har ka sake ƙarawa tukunna sai ka sake.
Bakwai zai shiga cikin 20 sau nawa? Sau biyu. Sau biyu ne, saboda 14 ne guda biyu, da ragowar shida. Eh, zama 60. Bakwai zai shiga cikin nan sau bakwai, sau takwas zai shiga, 56 kenan. Da ragowar nawa? Da ragowar huɗu. 40. Bakwai zai shiga cikin nan sau biyar ne, da ragowar biyar, 50 ko? To an dawo nan, an dawo nan wajen, saboda 50 ɗin zai baka nan, ku sake zuwa nan, ku zo kan wannan abokinku a nan, a zo nan, haka da ku sake koma haka. So daga kan 714285 ɗin nan zai sake maimaita kan shi ne, haka zai ta yi. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taimaka ka danna mana like. Kana da tambaya, ka yi comment, ka yi sharing. Akwai wasu abokan da ka san su ma za su so su koyi irin wannan abu, kuma ba su san da Hala Channel ɗin ba. So ka yi forwarding musu, ka yi sharing musu, su amfana kamar yadda ka amfana. Mun gode.